Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin yadda 'yan bindiga suka buƙaci kuɗi aƙalla sama da kimanin naira miliyan 900, kuɗin da za a biya kuɗin fansa kafin nan su sako mahaifiyar shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara, wanda suka yi awon gaba da ita a garin Rarara da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai za dai ku jadda wasu dubbanni daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara kira ga al'umma don Allah a ci gaba a tashi da azumi domin Allah ya kuɓutar da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara daga hannun 'yan bindiga. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wasu da dama ke nuna jin daɗi da kuma murna akan cewa gwara da 'yan bindiga suka kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tunda dai irin kashe mutanen da yake a arewa da kuma mawuyacin hali da al'umma suke ciki a arewa, amma mawaƙin sai ka ji ya fito yana magana akan tsaro ya inganta a ƙasa. To yanzu ga irin ta nan an yi awon gaba da mahaifiyarsa, wasu suna murna, wasu kuma suna taya bakin ciki. Masu sauraro dai sai ku gyara zama don Allah domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu majiya dai a kafafen sada zumunta sun dai wallafa akan cewa mahara 'yan bindiga wanda suka yi garkuwa da mahaifiyar shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara sun dai bayyana kan cewa suna buƙatar da ba su kuɗi akalla sama da naira miliyan 900, wanda dai a cikin biliyan 1 miliyan 100 ne kacal babu. Kuɗaɗen da suke buƙata kenan wanda za a ba su kafin nan su sako mahaifiyar mawaƙin wato Halima Adama Kahutu, mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda dai maharan suka yi awon gaba da ita a ranar Alhamis da daddare da misalin ƙarfe 1, yayin da dai suka shiga gidanta ta taga, kamar yadda wasu suka bayyana irin yadda suka shiga gidan suka yi ta'asa, kuma da suka tashi yin awon gaba da ita babu wani gardama ko kuma turjiya da ta yi musu. Nan take dai ta amince ta bi su ba tare da ta musu wani turjiya ko kuma wasu abubuwa ba. Yan bindigan dai sun buƙaci a ba su naira miliyan 900 ne dai kafin nan su sako mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu da ke ci gaba da ƙara kira ga musulman duniya da Allah su taimaka su ci gaba da taya mahaifiyar Rara da addu'a da Allah ya kuɓutar da ita da kuma sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Da ba kuma ta ba dai a ranar in ba kuma ta ba dai rundunar 'yan sanda ta cafke mutum biyu da ake zargi suna da hannu a sace mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasa wato Dauda Adamu Kahutu, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar jihar ta Katsina wato Abubakar Sadiq Aliyu ya bayyana ka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a washe gari bayan da aka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin kenan. An dai yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ne dai a cikin gidansa da ke nan a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Ofishin 'yan sanda na Ɗanja ya samu rahoton cewa masu garkuwa sun shiga gidan Hajiya Halima Adamu da ke garin Kahutu da misalin ƙarfe 1:30 na daren ranar Juma'a, ma'ana taƙaice dai ranar Alhamis kenan da tsakan dare, suka tafi da ita. Nan take jami'an 'yan sanda suka nufi wurin da lamarin ya faru da niyyar kama masu hannu a harin game da ceto mahaifiyar cikin ƙoshin lafiya. A binciken da suka yi na 'yan sanda suka kama a binciken da suka yi ne 'yan sanda suka kama mutum biyu da ake zargi. A halin yanzu muna kan aiki, kamar yadda suka bayyana, suna kan aiki domin ƙara fitar da wasu sauran bayanai. Rade ya shahara a fagen waƙe-waƙen siyasa kuma ya taka rawa wajen tallata takarar shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, musamman ma dai a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai dubbannin al'umma suke ganin cewa yadda yake furuci akan mulkin Tinubu da kuma yadda Tinubu ke taimaka al'umma musamman ma dai a fannin tsaro, kawai shaɗi faɗi yake yi domin babu wani abun a zo a gani da ɗan siyasan wato Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya yake a fannin tsaro, wanda dubbannin al'umma suna cikin halin inna lillahi ga kuma iyalai da dama a hannun 'yan bindiga. Amma kuma duk da haka mawaƙin haka ya fito ya bayyana wa media a taron manema labarai bayan da ya wasu a cikin waƙoƙi ya bayyana akan cewa an samu gagarumin ingantaccen tsaro musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya na 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar, wanda dai wannan kalaman su ne dai suka yamutsa hazo tun a wancan lokacin aka ta cece kuce akan cewa tabbas Rara fa kaman ba kishin al'ummar arewacin ƙasar ba ne a gabansa. Duk wani tashin hankali da ake ciki ya san hanyar da zai bi ƙara fitar da wani sabon salo waɗanda zai janye wa al'umma hankali. To kuma sai gashi yanzu kaddara ta faɗa cikin gidansa kuma akan mahaifiyarsa, yayin da 'yan bindiga suke awon gaba da ita.
Wasu dai sun fito sun nuna alhini da kuma nuna rashin jin daɗin su, tare kuma da taya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Allah ya fito da mahaifiyar tasu cikin ƙoshin lafiya. Wasu kuma da dama, musamman ma a shafukan sada zumunta, sun fito dai suna murna ƙarara, daga masu ce a kashe ta sai masu ce Allah sa ma kada su sake ta. Maganganu dai daban-daban na ɓacin rai wanda suke ci gaba da tura mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, suna da alakanta abin ne akan cewa tunda ya ce akwai tsaro a ƙasar, to fa idan da tsaro a ƙasar, ita mahaifiyar tashi ma da akwai masu gadi, akwai jami'ai da suke gadinta, amma kuma duk da haka sai da aka shiga aka yi awon gaba da ita, ina kuma ga sauran al'umma wanda zai fito ya ringa bayyana a kafafen sada zumunta akan cewa akwai ingantaccen tsaro a ƙasar ta Najeriya. To fa yanzu dai ga abin ya faɗa a gidansa, a da dama dai suke ci gaba da ƙara nuna murnansu da kuma farin cikinsu akan yin garkuwa da mahaifiyar mawaƙin ɗan siyasar, wato Dauda Kahutu Rarara, da aka yi. Sai dai malamai da dama dai sun kira akan cewa wannan fa ba addini ba ne, kuma kazalika wannan ba musulunci ba ne, domin idan dan uwanka musulmi ya shiga cikin halin inna lillahi, ko da kuwa ya kuskure, kwakwalwarsa ta toshe, idonsa ya rufe saboda wasu abin duniya, to an san musulmi idan ya shiga matsala kamata a tsaya tsayin daka a kansa, a dinga jajanta masa, ba wai a ci gaba da goranta masa akan kalaman da ya furta a baya ba. Kamar da yadda Aisha Humaira ta bayyana akan cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wasu lokutan ma da dama mahaifiyar tashi ita ce dai take sanya shi ke irin wa'annan abubuwa, musamman ma taimakon dabbannin al'umma da yake yi. Don haka bai kamata al'umma da dama su fito suna mummunar fata akan mahaifiyar tashi ba, tunda yanzu dai bata nan, kuma kazalika bata hannu, 'yan bindiga sun riga da sun yi awon gaba da ita. Wanda dai tabbas dai abin yana ci gaba da ƙara cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tuwa ƙwarya, inda al'umma da dama suke mummunan kalamai akan mahaifiyar tashi. Duk da dai mawaƙin ya bayyana akan cewa yana kira dan Allah ga 'yan Najeriya da a ci gaba da taya mahaifiyarsa da addu'a daga hannun mahara da take ciki, da Allah ya kuɓutar da ita cikin kwanciyar hankali, cikin ƙoshin lafiya. Halin da ake ciki da yanzu dai mutum biyu da ake zargi, wanda ake zargin sun haɗa baki da 'yan bindiga gurin yin awon gaba da mahaifiyar Rarara, suna nan a hannun jami'an tsaron rundunar jihar Katsina da ke ƙasar ta Najeriya domin ci gaba da amsa wasu tambayoyi da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an zaƙulo mahaifiyar Rarara cikin ƙoshin lafiya. Wanda dai har kawo yanzu dai ba ji daga bakin 'yan sanda akan wa'annan mutane biyun da suka kama ba, ko kuma sun ba da wasu bayanai da ya dace. Tabbas zai sace mahaifiyar abin ya yi gagarumin jefa dubbannin al'umma na yankin Kahutu da kuma Ɗanja da kuma jihar Katsina da kuma ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewacin, cikin zulumi da kuma tashin hankali, yayin da dai ma a ƙauyen Kahutun a wannan ranar cak babu wata kasuwa da aka ci, saboda kawai ana alhini da kuma jimami na yin garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, musamman ma irin yadda mawaƙin ke taimakawa 'yan yankinsa, domin fa a yankin Kahutu da kuma yankin Ɗanja ba kai saka zagi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba, domin irin yadda yake tallafa musu da kuma irin yadda yake jin su a jiki. Hakan ne dai sa suke ƙara kira ga al'umma da a tashi da azumi gobe Litinin domin Allah ya kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga hannun masu garkuwa da mutane da suka yi garkuwa da ita.